أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau da muna Asabar ne 25 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1446 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 28 ga watan Satumba na shekarar 2024. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shehin malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaƙiƙa babu wata al'umma da ta samu gata, ta samu dacewa, ta samu taufiki kamar wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ita ce al'ummar da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa don ya aiko mata da mafificin annabawa, mafi ɗaukakan manzanni, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya fifita wannan al'umma akan sauran al'ummu, duk da cewa wannan al'umma ta zo daga ƙarshe, amma kuma sai ya zanto ta samu ɗaukakan martaba da daraja sama da sauran al'ummu da suka gabace ta. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan al'umma ya saukar mata da littafin da shine ƙarshen littattafai, babu wani littafi a bayansa. Littafin da ya shafe duka sauran littattafai, ya yi galaba a kansu, shine Alƙur'ani, wanda yake cike da mu'ujizozi, yake cike da ainihin shiriya iri-iri, shiriya da ta shafi kowane ɓangare na rayuwa. Wani al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce al'ummar da Allah ya mata irin wannan tagomashi, ya mata irin wannan ɗaukaka, ya yi mata irin wannan zaɓi. Nabi sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, wanda zai cike manzanci da shi a bayan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Nabi bai zama uba ga ɗaya daga cikin mazajen ku ba, sai dai ya zanto khataman nabiyyin, da cikamakin annabawa ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah kuma cikamakin annabawa. Babu wani annabin da Allah zai sake aikowa a bayansa. Annabi yana cewa la nabiyya ba'di, babu wani annabi da zai zo bayana. Saboda haka saƙon da ya zo da shi sai ya zanto saƙo ne wanda yake cikakke, babu wata tawaya a cikinsa. Saƙo ne da ya dace da kowane zamani, ya dace da kowace irin al'umma. Saƙo ne da ya dace da kowane irin yanayi. Babu wata al'umma ko wani zamani ko wani yanayi da zai zo wanda saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dace da shi ba. Babu wata al'umma da za ta yi riƙo da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wannan al'umma ba ta yi nasara ba, ba ta samu ɗaukaka da ci gaba ba. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya rufe ƙofar annabta, ya rufe ƙofar manzanci, babu kuma wani sauran wani littafi da za a sake saukarwa. Don haka Allah sai ya sanya wannan littafi da wannan manzanci ya zanto cikakke wanda zai ansa dukkan wata buƙata na ɗan adam har zuwa tashin alƙiyama. Inda a ce al'ummar mu a yau, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam a yau ta fahimci irin wannan gata da Allah ya mata, Ta fahimci irin wannan ɗaukaka da Allah subhanahu wata'ala ya bata a dalilin wannan annabi da Allah ya aiko, a dalilin wannan alƙur'ani da ya saukar, da babu shakka ta kasance al'umma ce da ba za ta taɓa rayuwa cikin wulaƙanci ko ƙasƙanci ko taɓewa ba. Amma abin takaici, al'umma a yau ta jahilci wannan matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye ta a kansa, ta jahilci matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya dace ta mora daga aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da saƙon da Allah ya bashi. Ta jahilci wannan duka. Da a ce yau al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama sun san haƙiƙanin ƙauna da soyayya ta annabi sallallahu alaihi wasallama, to da sun fi kowa cin gajiyar rayuwarsu ta duniya. Da sun so annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata su so shi, to babu shakka da rayuwarsu sai ta fi kowace irin al'umma inganci. Domin babu wanda zai so annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe abin da ya zo da shi na shiriya kuma Allah ya tozarta shi. Allah ba zai tozarta ma wanda ya bi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da tafarkin sauran annabawa. To amma abin takaici a yau sai ya zanto wato gashi Allah subhanahu wata'ala ya ba mu duk abin da ɗan adam zai buƙata na ingancin rayuwa da ɗaukaka da nasara a rayuwarsa, amma sai ya zanto kawai gano kallo shi muke yi, muna ta surutu da baka, muna ta cika baki cewa abu kaza namu ne, abu kaza namu ne, amma ba ma amfanuwa da wannan abu. Sai muka zanto kamar mutumin da ya samu lambu ne, lambu wanda yake cike da kayan marmari, yake cike da ruwan sha mai kyau, yake cike da inuwa mai daɗin zama, yake ɗauke da dukkan wata buƙata ta rayuwar ɗan adam da jin daɗinsa. Amma mutumin nan sai ya zanto kawai sai dai ya zo ya nuna wa mutane cewa wancan lambun da kuke hangowa nawa ne, kuma ina ji da shi, ina ƙaunarsa, kuma a cikinsa akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai kayan marmari, akwai inuwa mai daɗi, akwai ruwan sha mai daɗi, akwai kaza, akwai kaza. Ciki ne juya ya tafi. Bai taɓa shiga wannan lambu ba ya sha inuwar da ke cikinsa, bai taɓa shan maƙwarwa ɗaya ta ruwansa ba, bai zauna inuwar da take ciki ya ji ni'imarta ba, bai ci kayan marmarinsa ba, bai amfana da abin da yake ciki na ni'ima ba. Amma kuma kullum yana tutiyar da cewa yana da lambu, kuma yana gaya wa mutane ga irinsa, ga irinsa, ga irinsa, amma fa bai more shi ba, bai amfane shi ba. To da dama yau haka ƙaunar mu da manzo sallallahu alaihi wasallam ta koma. Sai dai mu ta rera waƙoƙi muna faɗar irin sifofinsa da irin ɗabi'unsa masu kyau da irin halayensa na gargaru, amma mu kuma ko oho, ba ruwanmu da mu amfana da wannan sifofin nasa, ba ruwanmu da mu siffanta da waɗannan sifofi ta yadda za mu samu amfanin siffantuwa da su ba. Ba za mu shiga gonar kyawawan ɗabi'unsa ba, mu ci ‘ya'yan marmari da suke cikinsu. Sai dai kullum mu yi ta rera waƙa, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Amma mu kuma muna cikin akasin wannan abin da muke faɗa yana da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance mai yi wa Allah subhanahu wata'ala ɗa'a. Baya barin wani umarni na Ubangiji subhanahu wata'ala face ya aiwatar da shi. Yana guje wa saɓa wa Ubangijinsa, yana gode masa safe da yamma. Mu kuma muna cikin saɓon Allah da tozarta iyakokin Ubangiji subhanahu wata'ala da ƙetare dukkan wani hukunci na Ubangiji subhanahu wata'ala da yin watsi da shari'arsa da aikata abubuwan da Allah yake fushi da su. Kullum cikin butulcewa Ubangiji muke. Maimakon mu sifantu da sifar da Annabi ya sifantu da ita, ta yi wa Allah godiya da yi masa da'a, kamar yadda yake cewa na Aisha radiyallahu ta'ala anha, afala akunu abdan shakuran, yanzu ba zan zama bawa mai godiya ba? Lokacin da yake tashi tsakar dare yana ta sallah, yana ta salloli na nafilfilu har ta kai tafin ƙafarsa yana kumbura. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana neman ya sassauta wa kansa, shi kuma yana ce mata afala akunu abdan shakuran, yanzu ba na zama bawa mai godiya ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama haka ya rayu cikin biyar Allah subhanahu wata'ala. Mu kuma yau da muke tutiyar san ƙaunarsa muke rayuwa a cikin saɓon Allah da keta hurumin Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu mai amana ne, mai gaskiya ne, mai tausayi da jin ƙai ne. Mu kuma a yau muna rayuwa ta cin amana, ta rashin gaskiya, ta ƙeƙashewar zuciya. Mu ya kasance amana ba za ta shigo hannunsa ba, face ya shirya yadda zai ci amanar tun kafin ta zo hannunsa. Baya girmama kowace irin amana ce, tun daga kan amanar Allah subhanahu wata'ala da ya bashi, ta bin dokokinsa da kiyaye alkawarinsa, har zuwa amanar wani ɗan uwansa da zai bashi. Yana shirya yadda zai ci amanarsa tun kafin ma amanar ta shigo hannunsa. Babu babba babu babba babu yaro, babu namiji babu mace, babu tsoho ko tsohuwa ko matashi. Haka muke rayuwa cikin yaudarar junanmu da cin amanar junanmu da rashin gaskiya. Haka muke rayuwa babu tausayi a tsakaninmu. A yayin da muke tutiyar san ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda rayuwarsa ta cika da tausayi da rahama, Allah subhanahu wata'ala ya sifanta shi da rahama. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ce haƙiƙa manzo ya zo muku daga jinsinku, duk abin da zai wahalar da ku yana masa girma, mai tsananin kwaɗayin alkhairi ne gare ku, kuma mai tausayi ne da jin ƙai ga muminai. Haka Allah ya sifanta shi da rahama, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda rahamar Ubangiji ne, Allah ya ce saboda rahamar Ubangiji ne ya Rasulullah ka tausasa musu. Walau kunta faddan, da ka kasance mai kaushin hali, ghalizal qalbi, mai kakkausar zuciya, lam faddu min hawlika, da sun watse daga gefenka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto mai tausayi, mai jin kai ga babba da yaro, mace da namiji, mai jin kai har ga dabbobi. Dabbobi waɗannan da Allah subhanahu wata'ala ya hore mana mu ci naman su, Nabi ya zanto mai tausaya musu ne. Tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da faɗi, bai taƙaita kan musulmi ba ma har wanda ba musulmi ba. Kamar yadda sahabbansa wata rana suka ce, ya Rasulullahi, ba za ka yi wa kafirai mummunar addu'a ba, wato ka roƙi Allah ya hallaka su mana mu huta, ganin irin yadda suke ta gallaza mana, suke nuna mana ƙiyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ba a aiko ni in zanto mai la'ana ba, an aiko ni ne in zamo mai rahama, in zamo rahama. Lokacin da wani mala'ika ya tare shi, Allah ya turo shi, shine mala'ikan da aka wakilta wa kula da duwar watsu. Ya Rasulallah, Allah ya umarce ni in tambaye ka in ka yarda mutanen nan na Makka da suka gallaza maka in haɗe wato tsakanin duwatsu da su in halaka su. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wala Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya fitar ta tsatsan su waɗanda za su bauta wa Allah ba za su yi shirka da shi ba. Annabi mai tausayi ne, tausayinsa ba inda bai je ba, ba abin da bai shafa ba. Kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zanto rahama ce ga duniya. To haka annabi ya kasance rahama. Muna jin wannan, muna karantawa, ana karanta mana, amma kuma kullum zuciyarmu ƙara ƙeƙashewa take, ƙara bushewa take, rashin tausayi ƙara mamaye mu yake yi. Babba baya tausayin ƙarami, ƙarami baya girmama babba, mai ƙarfi baya tausayawa mara ƙarfi, mai wadata baya tausayawa talaka, Talaka shi kuma baya ainihin saurara wa na sama da shi, baya saurara ma waɗanda suke gaba da shi. To ina soyayya take ta haƙiƙa, ta gasken gaske a cikin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a aiko shi ba dan kawai a yi ta rera masa waƙa kawai, amma ana yin saɓanin abin da yake koyarwa. Ba a aiko shi ba don mu ta tarurruka muna yabansa, amma kuma da mun bar gurin taron za mu riƙa saɓa masa, za mu riƙa aikata abin da ya rayu shekara 23 yana yaƙarsa, abin da ya sadaukar da rayuwarsa wajen kawar da shi, mu kuma a lokacin shi za mu yi, amma kuma muna cika baki da san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka da soyayyar mu ta gaskiya ce, to da mun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da'a gwargwadon ikon mu a cikin duk abin da za mu iya. Mu yi masa da'a a cikin rayuwar mu tsakaninmu da Ubangijinmu, mu bi koyarwarsa sau da ƙafa wajen bautar Allah da kuma tsayar da addini. Haka nan mu bi shi, mu yi masa biyayya a rayuwarmu ta wato ta iyali, tsakaninmu da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu, mu yi koyi da shi, mu yi masa biyayya a rayuwarmu da maƙotanmu da sauran waɗanda suke kewaye da mu da yaran da suke ƙarƙashinmu, mu yi masa biyayya a cikin harkokinmu na kasuwanci, mu yi masa biyayya a cikin harkokinmu na shugabanci, mu yi masa biyayya a cikin dukkan wata harkar da za mu yi. Babu shakka da sanda muke masa ya gaskatu irin yadda ya kamata mu so shi, to da mun riƙe shi abin koyi a cikin dukkan al'amuranmu. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa kuna da kyakkyawan abun koyi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce soyayyar da Annabi da sahabban Annabi suka nuna masa, kuma suka yi fice suka zama wani abu. Aka yi al'ummar da ba a sake maimaita irinta ba, al'ummar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun so shi da dukkan abin da suka mallaka na dukiyarsu, sun so shi da rayukansu, sun so shi da ‘'ya'yansu da iyayensu. Babu wani abin da suke gabatarwa akan san da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za su iya haƙuri su salwanta, su haƙura da komai wajen su ga sun kiyaye martabar manzo sallallahu alaihi wasallama. Haka ya kamata soyayyar musulmi ta kasance ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah yana cewa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ba wani manzo da muka aiko sai dan a yi masa da'a da izinin Allah. Wannan ita ce sunnar Allah wajen aiko da manzanni duka, tun daga kan manzo na farko da Allah ya aiko shine Annabi Nuhu alaihi salam, har zuwa kan cikamakin annabawa manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ya aiko su ne da babban manufa, shine a yi musu da'a. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ba mu aiko da wani manzo ba sai dan a yi masa da'a da izinin Allah. Saboda haka wannan ita ce babbar manufa. To amma a yau ta zama ita ce ba komai ba, saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani yana tutiya da saba wa manzon Allah da sunan san manzon Allah, wanda wannan kuma a hankali kowa ya san ba za ta taɓa sabuwa ba. Ba za ka yi tutiya da biyayya ga mahaifinka ba, da soyayya ga mahaifinka wajen saba masa ba. Ya sa ka abu ka ƙi, ya hana ka abu ka aikata, ka yi abin da zai kwana yana fushi da kai, kuma kana tutiya da cewa kai mai ƙaunar mahaifinka ne. Hankali ba zai taɓa ɗaukar wannan ba, ba zai taɓa fahimtar ba wannan, matuƙar hankali ne lafiyayye. Kamar yadda mai Ashafa Alqadi Iyad ya kawo cikin babin son Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake ka baitin waɗanda wani da yake da'awar son Allah, sai law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, yani ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha la'amruka fi al-qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Shi kana saba wa Allah amma kuma kana riya kai kana son shi, kana saba wa Allah amma kana tutiyar kana son shi. Ce hadha la'amruka fil qiyas badi'u, wani a hankali abu ne mai ban mamaki, kana son shi amma kuma saba masa kake, kuma cewa kake kana son shi. Ce law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, da san da kake masa na gaskiya ne, To da ka yi masa biyayya. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lalle mai so ga wanda yake so mai biyayya ne. Mai biyayya ne ga wanda yake so. Saboda haka a yau da al'umma za ta komo zuwa ga san annabi na gaskiya, to da matsaloli da dama yau da muke cikinsu muke kuka da su, to da sun kau ko sun yi ƙaranci. Da yau za mu so ma'aiki sallallahu alaihi wasallama so na gaskiya yadda ya kamata mu so shi, da musulmi ba zai riƙa sace ɗan uwansa musulmi ba yana karɓar kuɗin fansa. Da za mu so ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata mu so shi, da musulmi ba zai tare ɗan uwansa ba ya masa fashi, da musulmi ba zai zubar da jinin ɗan uwansa ba haka nan ba tare da wani dalili ba. Da yau muna son annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya cancanta mu so shi, da musulmi bai tsawwala wa ɗan uwansa ba cikin abin da yake da buƙata na rayuwarsa. Da muna son annabi sallallahu alaihi wa sallam yadda ya cancanta mu so shi, da musulmi bai shirya wa ɗan uwansa cin amana ba da rashin gaskiya, da musulmi bai damfari ɗan uwansa ba, bai cuce shi ba, bai ci amanarsa ba, bai danne masa haƙƙinsa ba. Waɗannan sifofi duka sun yi hannun riga da sifar wanda ya rungumi manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, a matsayin abin koyi. Saboda haka da a ce muna son annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarmu yadda ya dace mu so shi, babu shakka da abubuwa da dama da suke ba mu wahala a yau a rayuwarmu da sun yi sauƙi. Da mata ta girmama mijinta, da miji ya kyautata wa matarsa, da uba ya tarbiyantar da ɗansa, da ɗa ya yi wa ubansa mahaifinsa biyayya, da babba ya tausaya wa ƙarami, da shi kuma ƙarami ya girmama babba. Waɗannan abubuwa duka a yau idan muka duba a rayuwarmu sun canza, sun canza, amma kuma kullum muna tutiyar son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma muna baƙin ciki ko kuma muna jin haushi yayin da za a kiraye mu zuwa ga wata ɗabi'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam, yayin da za a ce da mu ga wani hali na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kun bar shi ku dawo kansa, yayin da za a gaya mana a faɗakar da mu cewa abin da kuke ya saɓa wa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, da ba za mu yi fushi ba, ba za mu yi ɓata rai ba, da mun yi farin ciki da wanda zai riƙa gaya mana waɗannan maganganu sama da za mu yi farin ciki da wanda zai kawo mana albishir na wani abin duniya. Amma a yau abin ya canza, wanda zai zo da wani abu na duniya, kowane irin abu yake ɗauke da shi na saɓa wa manzo sallallahu alaihi wasallama, na keta hurumin da manzo sallallahu alaihi wasallama da rushe da ginin da manzo ya gina, za a karɓe shi a rungume shi saboda abin duniya zo da shi. Da wani zai zo da faɗakarwa da jan hankali da nusarwa da tunatarwa akan biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama huruminsa da girmama abin da ya zo da shi da kula da ginin da ya shekara 20 yana 23 yana ginawa, sahabbansa suka ɗora a kan nan suka ci gaba da bama wannan ginin da ya yi kariya, to da zai zama shine abin ƙi, shine abin wato ƙiyayya, shine abin tsana. Babu shakka idan rayuwarmu za ta tafi a haka, to za ta ci gaba da taɓarɓarewa ne, ba za mu ga gyara ba. Albarkar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake tattare da ita kuma ya zo da ita, to zai zama kawai nuna ta muke muna bayanin ta, amma ba mu amfanuwa da ita. Ba za ka amfana da abin da yake tare da kai ba na 'ya'yan itatuwan lambu da inuwar da take ciki da daddaɗin ruwan da yake ciki da ni'imar da ya ƙunsa, sai idan ka shiga cikin wannan abun, ka karɓi wannan abun, ka kuma aiwatar da shi. Amma idan daga nesa kawai za ka riƙa bayanin sa, to sakarci ya ƙare a nan. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, da kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Malam ya saka da alheri. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa mutum ne mahaifiyarsa ta ce ya saki matarsa saboda rikici ya shiga tsakaninta da iyayen yarinyar. Ya ce kuma yana son matarsa, ita ma tana son shi, kuma ba ta masa laifin komai ba. Shi ne yake tambayar da zai iya sakinta domin ya yi wa mahaifiyarsa biyayya?
A haƙiƙa kamar yadda muka sha faɗa a wannan majalisi na fatawoyi cewa aure wani abu ne babba. Aure wani abu ne babba a gurin Allah. Wanda Allah cewa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Allah ya kira shi al-mithaqul ghaliz.
Wato wani ƙarfin alkawari da yake tsakanin miji da mata, an ɗaura da sunan Allah, Allah yana son wannan abin ya ɗore ya zanto mai albarka. Shi yasa babu abin da shaiɗan yake farin ciki da shi kamar ya ga aure ya mutu, daga an samu rabuwar aure tsakanin miji da mata. Yana farin ciki ƙwarai da gaske domin wani mataki ne na rushewar gida, na rushewar iyali. Idan ya zama an hayayyafa kuma uwa da uba kowa ya kama gabansa, babu shakka yaran da za su taso za su samu ƙarancin kulawa da ƙarancin tarbiyya, wanda kuma wannan shine buƙatar shaiɗan. Yasa yake farin ciki da rabuwar aure sama da komai cikin ayyukan saɓon Allah in ban da shirka. Shi yasa malamai suke cewa shi saki halal ne, amma Allah ba san shi yake ba. Halal ne, an shar'anta shi saboda larura. Idan abu ya zanto an shiga wani mataki na larura, zama ya ƙi yiwuwa, an bi duk matakai da za a bi na samun daidaito tsakanin miji da mata ba a samu ba, to shikenan sai a je ga matakin ƙarshe wanda daga shi babu wani, shine saki. Yana cewa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Saboda haka shi saki ba abu ne da ake son shi ba sai in ya zama larura ne, kamar yadda aka sani a mutum ba zai so a yanke masa wata gaɓa ta jikinsa ba, hannunsa ko ƙafarsa. Amma in aka kai wani mataki na cewa in ba a yanke ba to abin zai yi naso a sauran duka sassan jiki. To duk da ba a so haka za a rabu da ƙafar, haka za a rabu da hannu. To haka saki yake a addinin musulunci, ba abu ne da ake son shi ba. Kaga idan ya zanto abu ne da ba a son shi, innama abahahu Allahu lid-darura. Allah ya halatta shi saboda larura. To bai kamata a ce uwa ko uba sun shiga tsakanin auren ɗansu da abin auren ‘'ya'yansu ba, suna son su raba su kawai saboda saɓani da suka samu da junansu. Idan surukai suna saɓani, wannan bai kamata ya yi tasiri akan aure ba. Aure ibada ce. Sakin aure ya zai haifar da cutarwa ga ita wadda aka saki da shi wanda ya sakin in yana son ta tana son shi. Zai haifar da cutarwa ga ‘'ya'ya idan suna da ‘ya'ya da zuriya. To kaga ba daidai ba ne a ce uwa ko uba sun yi sanadiyar abin da zai cutar da ‘ya'yansu ko jikokinsu. Ba su da wannan hurumin. Allah ya ba su matsayi na a yi masu biyayya, amma a cikin abin da ya shafi biyar Allah ne, ba a yi biyayya da ta saɓa wa Allah ba. A cikin abin da ya shafi biyayyar Allah ne. Annabi yana cewa dukkan wata matar da ta nemi a saki, ta nemi kashe auren ‘yar uwarta, Annabi ya ce ba za ta shaƙi ƙanshin aljanna ba. Duk matar da take ƙoƙarin ta kashe auren ‘yar uwarta ba za ta shaƙi ƙanshin aljanna ba, saboda tana so ta ɓata wani abu wanda yana da daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce matan da suke neman hul'i ba gaira ba dalili, Annabi ya ce hunnal munafiqat, su ne munafikai, saboda suna neman su kashe wata zamantakewar da babu wata hujjar kashe ta. To duk wanda yana nuna maka girman sha'anin aure da kuma haɗarin gabata wajen ɓata shi ko samar da saki tsakanin ma'aurata guda biyu. Saboda haka uwa da uba ko da suna da haƙƙi akan ‘ya'yansu, ba su da haƙƙin su yi abin da zai cutar da ‘ya'yan ko kuma ya saɓa wa manufa ta addini ba. Saboda haka ana musu ɗa'a ne cikin abin da yake alheri ne, abu mai kyau. Annabi yana cewa innama ta'atu fil ma'ruf. Ana yin ɗa'a ne a cikin abin da yake mai kyau. Annabi yana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yi wa mahaluki ɗa'a a saɓa mahalicci. Don haka uwa ko uba ba su da wannan hurumin na kawai saboda wani dalili, ko dai saboda sun tsani matar, ba dan tana cutar da su ba, ba dan tana cutar da ɗansu a addinance ba, haka kawai saboda tsana da rashin haɗuwar jini su ce ya sake ta. Ko kuma wani saɓani ya shiga tsakanin miji, tsakanin surukai, ɓangaren miji da ɓangaren mata, wani abu na rashin fahimta ya shiga tsakaninsu, wani ɓangaren ya ce sai ya abin da miji ya rabu da matarsa ko mata ta rabu da mijinta. Babu shakka wannan ba huruminsu ba ne, kuma bai dace a yi musu ɗa'a a cikin wannan ba. Don haka ka riƙe matarka, ka ci gaba da jawo hankalinsu, kana nuna musu abin da suke nema ya saɓa wa Dokar Allah subhanahu wata'ala tare da yi musu maganganu masu daɗi. Amma ba ka da laifi in ka ƙi musu biyayya, domin ba daidai ba ne ka yi musu biyayya cikin abin da zai saɓa wa Allah subhanahu wata'ala.
Sai wannan take cewa ta kasance tana yin al'ada duk wata kwana 6, amma idan ya zo na kwana 3 zai tsaya har ma ta ga alamar tsarki na kwana 2 ko kuma sa'o'i 24, sai ya sake dawowa ya ƙara yin kwana 3. Ta ce to a halin yanzu a aurenta baya, wato aurenta ya ƙare, tana zaman idda. To tambayar ta ita ce, wannan dakatawar da jinin yake yi na kwana 1 ko kwana 2 sannan ya sake dawowa, a matsayin jini biyu za ta lissafa shi ko za ta yi lissafi ne a matsayin guda ɗaya?
Wannan duk jini ɗaya ne, kawai dai lokacinsa ne ya canza, saboda wataƙila tana amfani da wani magani na dakatar da haihuwa ko na taƙaita haihuwa, tazarar haihuwa, wanda yana sabbaba jini ya kasance baya zuwa yadda ya kamata, don haka zai riƙa tsitsinkewa. Duk sanda ya tsinke aka ga alamar tsarki, za a yi tsarki, a yi ibada, ko da ta yini ɗaya ce ko da ta kwana 2 ce. Amma in ya dawo za a tsayar da sallah, za a tsayar da ibada, ci gaba da jiran ya ɗauke. Waɗannan kwanakin har su cika sai ya ɗauke gaba ɗaya sannan ake cewa an yi jini ɗaya. Saboda haka wanda zai ɗauke awa 24 ya dawo, ko kwana 2 ko kwana 3 ya dawo, wannan ba jini ne sabo ba. Wancan na farko shine da yake ta wasa yake zuwa ya dawo saboda wani dalili da ya haddasa hakan. Saboda haka sai ta yi tsarki gaba ɗaya, sannan kuma wani watan ya zagayo, sannan za ta lissafa jini na biyu.
Wannan ita kuma take cewa, malam, menene ingancin cewar idan mace ba ta cikin tsarki, ma'ana tana al'ada, ba za ta yi alwala ba ta zauna da ita? Saboda ta ji malamai suna cewar abu ne mai kyau zama da alwala, musamman ma masu lalura ta aljanu.
To ita alwala wacce take alwalar da ake sallah da ita, yana daga cikin sharaɗinta ya zanto mace ba ta al'ada, ba ta haila, ba ta kuma jinin biki. Wannan shine sharaɗin ingancin alwalar da ake ibada da ita. Saboda haka in ta yi alwala, wannan alwalar ba alwala ce ta ibada ba, ba alwala ce da za ta ba ta dama ta wata ibada ba, domin ba za ta samu gurbin zama ba saboda al'adar da take tare da ita. Daidai take da alwalar da aka ce mai janaba in zai kwanta ko da bai yi wanka ba ya yi alwala. Wannan alwalar da zai yi ba za ta kawar masa da karinsa mafi mai girma ba, shine janaba, ba ta halatta masa yin wata ibada a cikinta ba. Saboda haka ba ita ce alwala ta ibada ba. Amma da yawa daga cikin magabata suna ganin mustahabbi ne mace ko da tana al'ada ko tana jinin biki tana iya yin alwala ta zauna da ita, duk da cewa ba alwala ce ta ibada ba. Tana ganin ba laifi idan ta yi wannan. An rawaito wannan daga Al-Hasan al-Basri da Ata ibn Abi Rabah. An rawaito wannan daga Abu Ja'far Muhammad ibn Ali daga cikin tabi'ai. Suna ganin cewa ba komai dan ta yi alwala ya zanto a lokacin da take cikin, suka ce daidai take da alwalar da mai janaba yake yi dan ya kwanta, amma ba alwala ce ta ibada ba. Imamun Nawawi yana ganin cewa kada mace ta ko mai irin wannan alwala ta ɗauka wannan alwalar alwala ce ta ibada, in ta yi haka ta yi laifi, saboda an ce da ita ibada ta dakata daga lokacin nan ibadar sallah, alwala da sallah, har sai bayan ta yi tsarki. Amma idan ta yi ne don kawai ta sa ta zanto ta yi wani abu da za ta ji ta sa ruwa a jikinta kamar yadda ta saba a koyaushe, yana ganin babu komai. Saboda haka dan ta yi wannan alwalar babu komai, amma dai ba alwala ce ta ibada da za a yi ibada da ita ba.
Ita ma wannan take cewa idan mace ta gama al'ada kuma tana cikin rashin lafiyar da idan ta yi wanka rashin lafiyar za ta tsananta, shin za ta iya yin taimama har zuwa lokacin da za ta warke sannan ta yi wanka?
Dama yana daga cikin dalilin yin taimama ya zama mutum yana da rashin lafiya wadda idan ya amfani da ruwa za a samu jinkirin warakar wannan rashin lafiya ko za ta ƙaru. Ko yana da wani yanayi da in ya taɓa ruwa a cikinsa to zai samu rashin lafiya. To wannan ana yi masa uzuri da wannan ya yi taimama har zuwa lokacin da wannan abu zai kau, Sai ya dawo ya yi wanka ya ci gaba da ibada kamar yadda ya saba. Wannan yana daga cikin uzuri. Saboda haka in ta samu wata rashin lafiyar da ruwa zai ƙara mata zuzuta ko zai hana ta warkewa, za ta ci gaba da yin taimama ne tana sallah har lokacin da za ta samu damar amfani da ruwa.
Wani mai tambayar shi kuma yake cewa malam, masallacin da yake sallah ta kamsu salawati ne yawanci idan limamin baya nan to na'ibin sallama ɗaya yake yi idan aka idar da sallah, kuma yakan fara ne da yi ta hagu kafin ya dawo da fuskarsa ɓangaren dama. Shi yake tambayar malam menene hukuncin bin wannan limamin?
To ya kamata a nusar da shi idan bai sani ba ne. In ya zanto ba ya da ilimi ne, to ya kamata a ilmantar da shi in har yana so ci gaba da jan mutane sallah, ya san yadda ake sallah, musamman sallama. Sallama wani abu ne da kowa ka bi sallah zai sallama. Za ka ga kuma mutane suna sallah suna sallama, ba wani abu ne da zai ɓoyu da yake buƙatar wani karatu mai zurfi ko karatu kafin a kai gare shi. Abu ne da ana gani kamar yadda ake tafiya ruku'u, sujjada, tsagowa, duk abu ne da mutane suna gani ana yi. Don haka aka tashi sallama ana fara daga dama sannan a yi a hagu. Wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce abin da ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam duka. Babu inda aka ruwaito Annabi yana sallama daga hagu sannan ya koma dama. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyuka masu daraja ya fi son farawa da dama. Ba ko alwalar kanta sai an wanke hannun dama a wanke na hagu, an kafar dama a wanke kafar hagu. Amma ba a farawa da hagu a koma dama. Haka ya zo hadisin Aisha, haka ya zo hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallama biyu, yana farawa daga dama sannan yana da hagu. Babu wani hadisi ɗaya tak da aka samu na manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara da hagu sannan ya yi dama. Sannan shi ladan, shi liman ko in ce na'ibin liman bai taɓa ganin wani ya yi sallah saboda tsabar iliminsa ya fara da hagu ba. Kaga wani abu ne da shi ya zo da shi da ya saɓa wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma saɓa wa aikin musulmi gaba ɗaya. Don haka sai a jawo hankalinsa, idan bai da ilimi ya haƙura a sa wanda yake da ilimi ya ci gaba da mutane sallah. Idan kuma wata aƙida ce da shi ta daban wacce ya zo da ita wadda ta saɓa wa musulmi abin da musulmi suka yi ijma'i a kansa kuma suna tabbatar, to wannan sai a yi ƙoƙari a canza shi a sa wani.
Wannan mai tambayar yake cewa malam, shin ɗa yana iya yin sadaka ko wani aiki na alkhairi da niyyar Allah ya biya wa mahaifinsa bashi wanda bai sani ba ko ana bin sa bayan ya rasu?
Babu shakka sadaka tana kaiwa ga mamaci. Idan ɗa ya yi wa ubansa sadaka ko mahaifiyarsa sadaka ko wani nashi wanda ya rasu ya yi masa sadaka da zummar Allah ya kai masa ladan, zai je masa. Kuma idan har akwai wata haƙƙi da yake kan mahaifin nashi, ya zanto bai sauke shi ba har ya rasu, shi kuma ɗan bai san da shi ba, to aka je lahira daman da kyawawan ayyuka ake biyan basussuka, ake biyan haƙoƙi. Saboda haka in ya yi wa mahaifinsa tanadi da ta hanyar ayyukan alkhairi irin wannan, sai su zanto suna daga cikin abin da za a ɗiba a ba wa waɗanda suke bin shi bashi. Wannan zai iya kasancewa ta wannan hanyar, amma ba wai a fasa tuhumarsa ba da ranar lahira a fasa tsare shi da wannan bashin. In ka yi sadaka to shi kenan a lahira za a zo kamar bai ci bashin kowa ba. A'a, za a zo hisabi, mai bashi ba zai yi shiru ba. A lokacin kowa ta kansa yake, duk inda ka tuna wani wanda kake da wani haƙƙi a kansa, za ka je ka tsaya ka ce wane fa akwai kaza nawa a gunsa. Saboda haka za a yi wannan hisabin, sai dai ya zanto in ya zo da kayayyakin lada da yawa da za su ce shi, in an ciri wannan abin an ba wa wanda yake bi bashi ba zai rage masa nauyin mizaninsa ba. Kaga wannan aikin da kai ya taimake shi, amma ba wai za a fasa yi masa hisabi ba ne a ce ka biya da wannan, saboda kayan wani ba ka yi sadaka da shi ba. Na'am.
Wannan yake cewa malam, shin ya yi noma kuma ya samu abin da yake nema, idan ya tashi fidda zakka zai iya bai mahaifinsa saboda shi ma mahaifin nasa yana da matuƙar buƙata?
Ɗa baya ba wa mahaifi zakka. Duk wani wanda ciyarwarsa take zama wajibi a kanka, in ba ya da shi, to baka ba shi zakka. Yayin da mahaifinka ya kasance mabuƙaci ne sosai, baya iya riƙe kansa, sai an tallafa masa, to kai ne wajibin ka tallafa masa. Ka ba shi abincin da zai ci, Ka biya masa buƙatar da ta zama ta larura za ka iya. To kaga a nan in ka ɗauki wani abu na zakkarka ka bashi, kai kanka kaiwa, tunda dama aikin nauyin a kanka yake. Saboda ka sauke wa kanka ne nauyi da kayan zakkar da ya kamata ka ba talakawa, sai ka ce to bari in sauke wa kaina nauyi da shi, ga mahaifina dama yana buƙata bari in bashi. Ba a yin haka. So ba za ka bashi zakka ba, sai dai ka ɗauki nauyinsa, ka ɗauke masa nauye-nauyen da suke kansa, domin wannan wajibi ne a kanka.
Sai wani tambayar take cewa malam, shin wanda ya ga abin tsuntuwa sannan ya ƙi ɗauka domin ya yi cigiya saboda baya son wahalar da take cikin yin cigiyar, shin yana da laifi?
Ba ya da wani laifi, daman shi ta tsuntsuwa an halatta ta ka ɗauke ta ne don ka yi cikiya mai ita. In ka san ba za ka yi cikiya ba to bai halatta ka ɗauke ta ba. Ba za ka yi cikiya ma'ana za ka salwantar da wannan abun daga mai shi, saboda in ka ɗauka ka yi cikiya ne wataƙila za a iya dacewa mai shi ya ji zo karɓi kayansa, amma in ka ɗauka ba ka yi cikiya ba ka je ka ajiye, kaga shi kenan ka raba mai shi da kayansa. To gara ka batta wanda zai yi cikiya ya zo ya ɗauka, kai ka wuce ta ka batta abinka.
Wannan take tambaya take cewa malam, tambayar ta ita ce matar da mijinta yake aikata alfasha, shin ya halatta a musulunci ta ci gaba da zama da shi a haka?
Allah subhanahu wata'ala yana cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrik. Zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima zalika 'alal mu'minin. Allah cewa mai zina la yankihu illa zanin aw la zani azaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Wato mace mai zina ba wanda zai yake daidai da ya aure ta sai mai zinaci dan uwanta ko mushriki. Haka nan mazinaci babu wanda zai aure shi sai mazinaci dan uwan mazinaci yar uwarsa ko mushrik ko mushrik. An haramta wannan ga mu'minai. Wannan aya mafi ingancin tafsirin da malamai suka yi mata shine tana magana akan cewa mazinaci ba zai samu ƴar uwar zina ba sai wacce take dama mazinaciya ce ko kuma mushrika ce da ba ta da wata dokar da take kiyayewa ta Allah. Haka nan ita ma mazinaciya ba za ta samu wanda za ta yi zina da shi ba sai wanda yake daman mazinacin ne ko kuma mushriki ne wanda daman baya bin wani addini na gaskiya. Amma su muminai an haramta musu wannan, wa hurrima zalika alal mu'minin. An haramta musu namiji wanda yake mai kamun kai ya zauna da wacce ke mazinaciya, ko wadda take mazina, wato mace mai kamun kai ta zauna da wani wanda yake mazinaci. Wannan shine tafsiri mafi inganci na wannan aya, wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta irin wannan zamantakewa tsakanin mu'minai. A da can ma da abubuwa watakila ba su kai irin yanzu ba, matar da take zina ba a son mutumin da yake kamamme ya aure ta ko ya zauna da ita. Allah yana cewa al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Wato mata masu munanan hali ko masu munanan sifofi sun cancanta ne ga maza masu munanan halaye ko masu munanan sifofi. Hakanan maza masu munanan halaye ko munanan ɗabi'u sun dace ne da mata masu munanan halaye ko masu munanan ɗabi'u. Saboda haka ba daidai ba ne mutum mai kyakkyawan hali ya zauna da macen da take ballagaza, marar kamun kai, marar sanin ya kamata, wacce ba ta tsare mutuncinta. Hakanan matar da take kamammiya, mai tsare kanta, mai tsare mutuncinta, bai kamata ta zauna da wanda yake mara tsare mutuncinsa ba, wanda yake wato mai fasadi ba, mai ɓarna wajen neman mata da sauransu. Ballantana kuma yanzu bayan fantsamuwar cututtuka wanda ake iya ɗauka ta wannan hanya, hanyar baɗala, hanyar maza su bi matan da ba nasu ba, mata su bi mazan da ba nasu ba. To kaga yana da abin ya zama ƙarin hatsari ta fuskar rayuwar mutum da lafiyarsa. Yayin da mace take zaune da mijin da baya iya kame kansa, ya bi waccan ya bi waccan, to akwai hatsarin ya ɗauko cuta da zai sa mata, Wataƙila ta yi ma na so har zuwa ga 'ya'yan da za su haifa tare. To kaga wannan akwai hatsari ga rayuwarta, akwai hatsari da abin da za ta haifa. Wannan ta fuskar lafiya kenan. Haka nan ta fuskar tarbiyya. Idan mutum namiji ne yana tare da macen da ba ta da kamun kai, wacce ko ina ma za ta iya wato ba da kanta, to akwai hatsari ga 'ya'yan da za ta haifa da shi wajen ba su kyakkyawar tarbiyya. Ba a yi sa'a ba ƙarshe ta lalata musu tarbiyya, domin za su taso su ga wani abu da take yi kuma babu mamaki a samu wanda za su kwaikwaye ta ko ita ta sa su akan wannan hanyar. Haka nan idan uba ya zama lalatacce, marar kamun kai, marar nutsuwa, marar tarbiyya, mai biyayya, mai biye-biyen mata, kuma akwai yiwuwar wannan ya zanto tarbiyyar 'ya'yansa ta samu gurɓacewa a dalilin abin da yake yi. Shi yasa idan har ya tabbata cewa miji baya kame kansa yana biye-biyen mata, da kuma matar ta zama kamalalla ce, to rashin wannan auren ya fi alkhairi akan samuwarsa ga lafiyarta da rayuwarta da ma tarbiyyar 'ya'yanta da kuma tsakaninta da Ubangijinta. Haka nan ita ma in ya zanto haka take, miji ya haƙura da matar komai son da yake yi mata, ya fi masa alheri. Shi yasa ya zo a Musnad Imam Ahmad, hadisi duk da yake cewa akwai magana akan isnadinsa. Wani yake cewa ya Rasulullah, inna imra'ati la taruddu yada lamis, matata ba ta mayar da hannun wanda zai miƙo mata hannu. Annabi ce tsallika kai tsaye, annabi ce sake ta. Bai tsaya wani tantama, to ka tsaya ka ja hankali, sai ce masa tsallika, sai ce to ai ina son ta. Annabi ce to sai ka riƙe ta. Kaga sakin shine gaba akan riƙewar. Amma in kaga za ka riƙe to wannan kuma kai ta shafa, abinda duk zai biyo baya kai zai shafa. To yana da kyau idan har abin ya tabbata ba wai zargi kawai ba, da irin tsegungumi, ba wai wani abu ne aka samu tabbacinsa ba. Ya kamata irin wannan in ta samu kuma aka ga abin ba zai gyaru ba, ba zai tuba ba ya daina. In ya tuba ya daina ya gyaru shi kenan sai a ci gaba da zama. Amma in ya ci gaba da abin da yake yi to rabuwar auren ya fi alheri.
Sai wannan tambayar ita kuma take cewa malam, menene hukuncin bin limamin da aka sanya wa roba ta yin fitsari a sallah kenan a matsayin yana tare da wannan jakar fitsarin a tare da shi?
To yana daga cikin abin da ake buƙata na kamala a harkar limanci, ya zama liman zai iya yin abubuwa da suka shafi cika sharuɗɗan sallah da kuma sharuɗɗan abinan rukunan sallah da wajibanta, ya zama zai iya yi. Ya zama yana da kasawa ta nan, ko da kuwa shi bisa larura sallarsa za ta tafi, to sai ya bar ma wani wanda shi baya da wannan larurar. Misali mutum ne wanda ba wato gurgu ne, yana da ilimi amma gurgu ne, da'iman a zaune yake. To bai kamata a ce shi ne zai zama limamin kullum sallar ku, shi limamin ku a zaune ku a tsaye. In wata larura ce ta gitto ta hana shi tsayawa ya zauna, an san wata larura ce za ta zo ta tafi. Annabi ya yi sallah, sahabbansa sun yi sallah a bayansa, ya yi sallah a zaune, sahabbansa sun yi sallah a bayansa. Amma ba wani abu ne wanda ya zama haka gaba ɗaya yake a rayuwar, haka ya ta yi. In ya zama wani abu ne da zai gitto zai iya wucewa babu komai, amma ya zanto shi a haka yake. Kullum a zaune yake, a sakan kujera yake sallah, ko kuma kuna bin sa a tsaye. Wannan ba daidai ba ne, sai a samu wanda zai iya cika wannan rukunin na tsayuwa. Haka nan wajen tsarki, misali liman yana salisul bauli, yana da salisul bauli ba ya iya riƙe fitsari. A bisa larura shi sallarsa haka ta yi saboda larura ce, dole ne ya yi sallar ko a wane yanayi ne. Amma bai kamata ya zama liman ba ko kullum limamin ku sallar larura ce yake muku. Wannan ba daidai ba ne. To haka nan wanda ya zama na a irin wannan sallarsa ta yi, ba wai ba ta yi ba, amma kuma bai kamata ya zama a liman a da'iman haka yake cikin wannan larura ba. Sai a samu wanda larurar ba ta tare da shi, to zai fi samar da nutsuwa a cikin sallar.
To sai ke tambaya yake cewa malam, idan mutum zai yi sujudu tilawa zai yi kabbara ne kafin da kuma bayan ɗagowa, kuma wani irin tasbihi zai karanta, sannan zai sujjada ne kafin ya gama karanta ayar ko kuma har sai ya kai ƙarshen ayar tukuna?
To a sujudu tilawa shine sujada da ake yi yayin da aka kai ayar da take ƙunshe da alamar sujada. Sannan cikin mushafi ka buɗa kana karatu yanzu mushaful Madina, za ga gurin sujada a rubuta sajda. To yayin da ka kai ƙarshen ayar, ba wai tsakiyar ba, kana kaiwa ƙarshen ayar, to a lokacin ne sai ka yi sujjadar. A sujjadar ba a ruwaito cewa akwai kabbara ba. Ba a ruwaito da ba wani hadisi da na gani na kabbara lokacin ɗagowa ko lokacin tafiya ba. Sannan ba wani abu da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na abin da mutum zai faɗa. Babu wani abu. An ruwaito hadisai cikin Sunan Tirmidhi, Sahih Ibn Hibban, Baihaqi, an ruwaito hadisai amma dukansu ba wanda ya inganta. Saboda haka idan mutum ya yi tasbihat wanda ake yi a sujjada, shikenan, subhana rabbiyal azim, in ba bai yi komai ba, ba dai wani abu da ya inganta gaskiya a cikin wannan. Akwai asar na sahabbai da suka zo akan suna faɗar wani abubuwa. Kowa za ka ga abin da yake faɗa daban, wanda yake nuna cewa babu wani abu tabbatacce wanda shine ake faɗa.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan rana, sai dai kuma za ku iya aiko mana da naku saƙonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07060414555 da kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jallim OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci.